'Yan ƙato da gora sun ragargaje Ɗan Madara, Hisba ta yi babban abin bajinta. Fitaccen ɗan TikTok wanda kuma ya shahara a fannin zuƙe-zuƙen sholisho, wato Ɗan Madara, ya gamu da wani tsautsayi inda ya sha lugudan duka ta sama da ta ƙasa a gurin wasu 'yan sintiri waɗanda ake kira 'yan ƙato da gora ko kuma a ce 'yan vigilante, wato dai jami'an tsaro 'yan sa-kai na cikin unguwanni. Shi dai Ɗan Madara ya gamu da waɗannan 'yan ƙato da goron ne a gurin wani bikin ɗaurin aure, inda ogan 'yan ƙato da goron ya sa aka yi sama da Ɗan Madara, aka watsa shi a cikin mota, aka kuma dinga jibgarsa. Ɗan Madara ya ce da 'yan ƙato da goron suka gansa sun yi tsammanin cewa irin ɓarayin wayar nan ne waɗanda suke fito da makami su ƙwace wayar mutane, idan kuma an hana su wayar su caccakawa mutum wuƙa. Wani lokacin ma ko an ba su wayar sai sun yayyanki mutum sun ji masa ciwo. A irin haka ɓarayin waya sun kashe mutane ya fi so a ƙirga. To su 'yan ƙato da goron sun zaci cewa shi ma Ɗan Madara yana ɗaya daga cikin ɓarayin wayar, kuma satar waya ce ma ta kai shi gurin wannan ɗaurin aure a tunanin 'yan ƙato da goron.
Daga zuwa ɗaurin aure, wai kawai ku samu wani a mota irin shi na 'yan kwacen waya. Bayan duniya ni ta san ba harka na ba ne haka. Allah.
Allah zai bi ma haƙinka.
Me?
Allah zai bi ma haƙinka ɗan Madara.
Eh, Allah zai bi ma haƙina kuma masoya. Inna lillahi. Ai ya zangwalo ta.
Allah ya jangwalo ta.
Na rantse da Allah ya zan. Shi bai san inda ba ba ne. Bai san
Dole inda ba ta shiga ta fita yi.
Bai san
Dole ne inda ba ta shiga ta fita. Bai san waye mai gidanka Dauda Kahutu Rarara ba. Dan ma da ya je, dan ma da ya je yau wata mai zogale waƙa.
Haka ƙari na nan ciwo yake. Ga wallet ita da 70,000. Zancen kake so. Ka ku ai ya zangwalo ta dan fatawa.
Waye waye taba ka?
Baba Lili. Shi yasa yaransa suka yi min raga-raga. Baba Lili. Baba Lili ne min wannan abun. Yaran Baba Lili ne suke min wannan abun. Ba na sata. Ba na mugun abu. Ni dai ban ne duk duniya ta shaide ni, ni dai ban a sha. Amma ka sa a yi min wannan dukan. Ka sa a yi min wannan dukan. To, Salma Indabawa. Hai, ina da magana da ƙarfi zafi. Salma Indabawa, kina ji kina gani abin da aka yi mini.
Sun sace ma kuɗinka.
Dauda Kahutu Rarara, kana ji kana gani abin da aka yi min. Akwai kuɗi na a wallet. Ragowar kuɗin Salma Indabawa, ragowar kuɗin da kika bani, naira 70,000, wanda zan kama jari da su. Sun ƙwace. Sun ƙwace mini su da kuɗin da wallet ɗin gaba ɗaya sun ƙwace. Dauda Kahutu Rarara, kai ma ka ji da kunnanka. Adam A. Zango, kai ma ka ji da kunnanka.
Shi Raran ubanka ne, Adam A. Zangon ubanka ne, ko Indabawan uwarka ne? Duk wani abu da za su maka sun maka, wallahi ko ɗansu ne iyakacin abun da za su maka kenan. Ko ɗansu ne sai ka zo kana ta haɗa mutane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don darajar manzon Allah, don Allah, don manzon Allah. In dai har manzon Allah kake so, wallahi ya ci ka daina abun da kake yi. Wallahi tallahi ya ci ka daina. Idan kana son yi, idan kana sha so 10, tun daga guda 9 za ka dawo 8, ka dawo 6, ka dawo 5, har Allah ya sawwaƙe maka. Amma sai ka fito ka zamar da su kamar mahaukata, ka zamar da mutane su fito suna jin tausayinka. Ba na jin tausayinka. In ka ga dama ka gyara. Masu taimaka maka ma su ne nake ganin bakin su. Ga mutane da dama nan wanda da a taimaka su samu lada, ba kai katon banza ba. Katon banza sai ka zo kana cewa manzon Allah, ka so abin da manzon Allah yake so. Ka so abin da manzon Allah yake so. Kun tsaya kuna biye wa shashasha. Ba shi da niyan shiryuwa, da yana da niyan shiryuwa wallahi da ya shiryu, wallahi da zai shiryu. Komai sai ka sa a zuciyanka tukunna Allah zai taimake ka. Wai in ban da ɗan shaye, wai sholi. Tun daga canja sunanka ma, ka canja sunanka ka dawo da sunanka na yanka, wallahi an san kana so ka shiryu.
Wallahi, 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 billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ƙarya nake muku ba.
Ina wayarka?
Da wayar da kuɗin na neme su na rasa. Kuma yaran Baba Lili ne suka ɗauka. Naira 70,000 ban da wayata mai zafi. Indabawa, Masoya Annabi Muhammadu, masoya manzan Allah, dan soyayya Annabi Muhammadu, dan san da kuke wa manzan Allah, dan san da kuke wa Rasulullahi, dan san da kuke wa Fadimatu, dan san da kuke wa Aliyu da Ababakar, dan san da kuke wa Saddiqu, dan Allah, dan Annabi, ku tsaya ku bi man haƙina dan Muhammadun Rasulullahi. Allah.
Sai ramewa kake yi.
Ya ba zan rame ba, ya ba zan rame ba, buna kan mulki. Ya ba zan ramewa. Jikashin nan dina, nan, jinan na koma ɗaya, jinan na waskaci, jinan na war, ko ta ina, abalalla. Duk na wargaje na koma ɗina kuma can menene da mun zaɓi shugabanni ya ce sai kafin shugabanni su hau, don Allah, don Annabi, ku zaɓe mu, ku yi mana menene, ku yi mana menene, ku yi mana menene, ku yi mana menene, kuma can da sama su su kaɗai.
To Allah dai kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, hukumar Hisba ta jihar Kano ta kafa sabon tarihi, inda hukumar ta ziyarci wani gidan baɗala a jihar Kano, waɗanda maza da mata gardawa suke casu kuma suke wanka tare, ma'ana namiji da mace sai su tuɓe kayan jikinsu su dinga yin wanka tare a cikin gidan, wa iyazu billah. To Hisba dai ta ziyarci wannan gida inda ta cika hannayenta da matasa masu aikata wannan mummunan aikin. Maza da mata har mutum 20 Hisba ta kama, waɗanda suke kunna kiɗa a cikin gidan su yi casu. Wasu lokutan kuma har namiji baligi da mace baliga sukan tuɓe kayan jikinsu su yi wanka tare a cikin gidan. To Hisba dai ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta ce wannan iskancin ba dai a Kano ba. Dakarun hukumar Hisba ɓangaren Operation Kauda Baɗala su ne suka kai sumami a wannan gida wanda ake kira MRA Sports and More, wanda yake akan titin Ring Road. Kuma Hisba sun je wannan gida ne a sakamakon yadda 'yan unguwar suka ta kai ƙorafe-ƙorafe akan yadda mata da maza suke sheƙe ayarsu, suke iskancin su yadda ransu yake so a cikin gidan. Muƙaddashin babban kwamandan Hisba na Kano, Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar, shi ne ya bayyana wannan magana, inda ya tabbatar da cewa dokar jihar Kano ta haramta wannan aiki na haɗuwar mata da maza a guri ɗaya suna wanka tare, wanda watakila zaka ga namiji daga shi sai gajeren wando, ita ma mace ta saka kayan da ba abin da ya rufe a jikinta, sai kuma su haɗu a cikin ruwan suna wankan su tare. Jaridar Idon Gari ta rawaito cewa waɗannan matasa da aka kama ana zargin cewa sun shirya wani shagali ne na musamman a lokacin, wanda mata da maza za su yi wanka tsirara a cikin ruwa, wanda suna tsaka da wannan shagali ne sai Hisba ta ziyarci gurin, ta kuma kama wasu daga ciki har mutum 20, yayin da wasu kuma suka sha da ƙafafuwansu, wato suka gudu. A yayin da Hisba ta kai ziyara wannan guri na MRA Sports and More da ke Ring Road, ta kama maza 17 da mata uku, wanda daga bisani muƙaddashin babban kwamandan Hisba ya ja hankalin iyaye akan wannan al'amari, akan cewa su dinga kula da ina 'ya'yansu suke zuwa a kowane lokaci. Su kuma matasan da aka kama a gurin sun bayyana cewa tsautsayi ne ya kai su gurin, inda kuma a take suka yi nadama akan abin da suke aikatawa, wanda a halin yanzu dai hukumar Hisba ta ce nan da ɗan lokaci kaɗan za ta kammala bincike akan maganar, sannan ta san matakin da za ta ɗauka na gaba.